Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka wato Halara Media TV. A yau ma dai kaman kullum muna tafe da karatun shehin mu Shehu Abubakar Junaid Bauchi, karatun littafin Ri'ayatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Muna fatan yadda ya zo lafiya, Allah mayar mana da shi lafiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ziyara. Allah ya ba shi ladan abin da yake ba mu wanda suka yi ziyara saboda Allah. Za mu fara karanta wani littafi wanda zai zamanto idan mun yi, tunda mun ɗauko arba'una hadis, to muna son za mu haɗa biyu. In wannan satin muka yi arba'una hadis, sai wannan satin mu yi wannan littafin, saboda wannan littafin yana da alaƙa da maudu'in da muka baro ƙwarai da gaske. Shine abin da ya shafi janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya shafi zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kunna ruwan nan a musu magana. Na'am. Ƙarshen babin da muka karanta daga cikin littafin Shama'il, mun karanta babu ma ja'a fi ru'yati Rasulillah, babin da yayi bayani akan ganin manzan Allah a mafarki. To sai na ci karo da wani littafi na mu'asir, wani malami mu'asir, kuma bincike ne ƙayyim, risala ce ƙayyima mai kyau sosai, wanda ya ambaci risalan da ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sunan risalan kenan, na ga manzan Allah. Kissa ne na mutane 100 da suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki tun daga zamanin sahabbai har zuwa wato zamanin salihai. To abin da ya sa na zaɓi wannan babin, saboda na zaɓi wannan littafin, na farko bai da yawa, za mu iya karance shi a ƙanƙanin lokaci. Na biyu kuma za mu samu mu daɗa inganta alaƙan zukatanmu da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da mu daɗa kyautata alaƙan zuciyanmu da manzan Allah. Saboda kuma shi babin da muka baro ru'uyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ganin manzan Allah. To yanda babin ya zamanto ya yi caji ma zuciya, yanda zuciya dai samu wato caji na haske da cajin imani da cajin iqbali, fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, har ya kai ga zuciya hasken da ke cikinsa ya kai ga zai iya mushahada na manzon Allah, ko ya iya ru'uya, ya yi samu mafarkin manzon Allah. Saboda shi mafarki alaƙa ne na alaminmu, alamul ashbah da alamul arwah. Alamul ashbah shine alam ɗin kurwa, jiki. Shi kuma alamul arwah shine alam na rayuka. Rayukan nan kuma ya shafi rayukan wanda suka mutu, rayukan mala'iku da sauransu, abubuwa waɗanda suke ɓoye wanda ba a iya riskansu. A jawo ƙofar nan. To saboda haka muka zaɓi mu karanta wannan littafin, kuma ina kyautata zaton insha Allahu masu bibiya da su ji daɗin littafin, saboda yadda littafin yake da alaƙa da wato sadar da zuciya da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzan Allah, sunan littafin kenan, na Abdul Aziz Ahmad Abdul Aziz, ana ce masa Abu Anas. Wato risalan ya tsara ta da wani tsari wanda kaman yana daɗa haska marra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamassalu bi. Yana tabbatar da ganin manzon Allah a mafarki da kuma yanda ganin manzon Allah a mafarki yake da tabbatar da wato gaskatan wanda ya gani din, saboda shaidan baya tamassuli, baya tashabbuhi, baya takayyuli, baya takawuni da manzan Allah, wanda duk ruwayoyin sun zo da waɗannan.
La ya tamassalu bi, la ya tashabbahu bi, la ya tasawwaru bi, la ya takawwanu bi. Duka waɗannan ruwayoyin sun zo da shi. To za mu fara da muqaddima. Alhamdulillah, inna khalaqna, alhamdulillah allazi khalaqana muslimin wa fatarana muwahhidin wa ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin. Fa inna hadha la fakhrun lana wa ayyu fakhr, wa innahu la sharafun lana wa a'zim bihi min sharaf. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u surayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace godiya ta tabbata ga Allah. Allah shi ya halicce mu musulmai, ya halicce mu masu kaɗaita shi muwahhidin, ya saka mu cikin al'umman shugaban annabawa da manzanni Annabi Muhammad. Wannan abun alfahari ne a gare mu mun kasancewa mu cikin al'umman manzan Allah, kuma daraja ne a gare mu, ba wani darajan da ya fi shi. Wa mimma zadani tihan wa sharafan, yana daga abin da ya ƙara mun taƙama da jin ɗaukaka cikin raina. Wa kittu bi akhmusi ata'u surayya, tsaban murna har na yi kusan na tashi na hau tauraron surayya na taka ta da kafana. Dukhuli tahta qawlika ya ibadi, na ji Allah ya saka ni cikin faɗinsa ni bawansa ne, ya ibadi ya ibadi, to ina cikin ibadullah. Wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, kuma ka saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabina. Wannan yana cikin abubuwan da aka yi na yabo ga Sayyidina Rasulullahi da kuma godiya ma Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ustazil bashariyya wa muallimil insaniyya wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-athhar al-akhyar. Salati da aminci su tabbata ma shugabanmu Annabi Muhammad, malamin halittu gabaki ɗaya, malamin mutane, malamin da ya fi kowa sanin haƙƙi da matsayin ɗan adam da kuma abin da ake so ɗan adam ya tafi a kai, da annabi da iyalansa tsarkaka da sahabbansa zababbu. Wa ba'at, bayan haka, fa inna min a'zamil kalimat allati tastamti'u bihi nafsul mu'min wa tatalazzazu biha uzna an yajlisa ila insan fayasma'uhu yaqul ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, fayusgi ilayhi wa huwa yaqussu alayhi ru'yahu wa yuhawiruhu qailan kayfa ra'aytahu wa ma alladhi kana ma'ahu wa madha qulta lahu wa madha qala lak. Masha Allah. Yace min a'zamil kalimat, yana daga cikin mafi girman kalmomi wanda rai yake jin daɗi da shi, kunne yake samun natsuwa ya saurare shi. Ka zauna da wani mutum sai ka ji yana ce na ga manzan Allah, sai ka saurare shi yana baka labarin yadda ya ga manzan Allah, kai kuma kana tambayansa yaya ka gan shi, yaya kyansa, yaya suransa, da ka gan shi da wa ka gan shi, me ya ce maka, kai me ka ce masa. Wannan yana daga cikin mafi daɗin labarin da ɗan adam musulmi mumini yake jin daɗinsa. Ya zauna da mutumin da zai ce masa na yi mafarkin manzon Allah, sai kuma su yi chatin yana tambayansa yaya ka ga kyansa, yaya suransa, me ya ce maka, me ka ce masa, da wa ka gan shi. Allah Ubangiji ya lamunce mana. Fa ya'zumu indahu shauquhu ila nabiyyihi wa yatamanna law istamarra ar-ra'i fi qassi ru'yahu wa fi i'adati sardiha wa takrariha lima yash'uru bihi min mut'atin wa sa'ada. Yace kai, a lokacin ne shauƙi zai girma. Fa ya'zumu bihi shauquhu, ai ana fara baka labarin manzon Allah to da ka ji zuciyanka yana kawowa, zuciyanka yana neman saduwa, zuciyanka yana kishi, zuciyanka yana son a ci gaba da baka labari ana zanta maka shi. Fa ya'zumu indahu shauquhu ilayhi sallallahu alaihi wa yatamanna law istamarra ar-ra'i fi qassi ru'yahu. A lokacin mutum zai yi burin ina ma mai ba da labarin nan ya ci gaba da ba da labarin abin da ya gani.
Na sifofin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi i'adati sardiha wa takrariha, ya kuma maimaita kawo labarin da kuma maimaita labarin, lima yash'uru min mut'atin wa sa'ada, saboda abin da yake ji a zuciyan shi na jin daɗi da kuma farin ciki saboda abin da ya gani da kuma abin da ya ji. Na sha faɗa mana, babu wani albishir da mutum zai samu a duniya kamar ya wayi gari a wani wayan garin da zai ce a wannan daren ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai in ka tambayi waɗanda suka yi mafarkin manzon Allah da su ce maka washi garin da suka tashi da wannan mafarkin sun tashi da farin cikin da ba su taɓa jin irinsa ba, da annashi wanda ba su taɓa samun irinsa ba, da natsuwan zuciyar da ba su taɓa samun irinsa ba. Sukan yi burin da wannan mafarkin ya zamanto tazarce na rayuwansu, ma'ana kawai sun zarce zuwa ga lahira saboda abin da suka gani. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, wa idza shimta bishrahu wa nadahu azhalatka al-anwaru wal anwa'u. In ka ji kamshin annabi ko ka ga hasken annabi ko ka ji irin labarin annabi, to dole za ka imauta, zuciyanka dole za ta yi marisa. Shine wani daga cikin masu yaban annabi yake cewa, a ya azili da'ani fa qalbi bihi lajja. Kai wanda kake zargina akan so, to ka bari, zuciyana ya riga ya zurfafa ya nitsa. Iza lam tuzuq ma tazuq ma'ana sharabal hawa da'ana. In baka ɗanɗana irin sharab, irin madam giyan nan na masoya ba wanda suke sha su yi marisa, amma ba ruwan giya ba ce, giya ce ta shauki da bege, to da'ana ka bar mu. Wanda bai san kissan ba to kar ya kutsa a ciki, amma wanda suka san kissan sun san kissa ne wanda yake da tasiri cikin rai, kuma kissa ne wanda yake sadar da rai zuwa ga masoyi na hakika, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, shine ya ce karrir alayya hadisahum ya hadi fa hadisahum yajlu fu'ada sadi. Ka maimaita min labarin Annabi Muhammad, ka maimaita min labarin salihan bayi wanda suka je gurin Allah, yaya kai mafarkinsu, yaya ka gansu, yaya kai ji daɗin ganawa da su. Karrir alayya hadisahum ya hadi fa hadisuhum yajlu fu'ada sadi. Labarinsu yana wanke zuciya mai tsatsa, yana cire virus ma zuciya, yana sadar da zuciya zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kamar yadda na faɗa mana, shi mafarki alaƙa ne na alamul ashbah da kuma alamul arwah. Gangan jiki ya yi alaƙa da wani duniyan da ba duniyansa ba, duniyan da ba a wannan duniyan yake ba. To a nan da a samu wato ittisalul ma'ani, sai ana samun saduwan ma'ana, ma'anan da ya fito daga alamul arwahi zuwa alamul ashbah. To wannan kuma yakan zamanto hadisan kana ulwiyan nida'i, yakan zamanto mai wahalan faɗa, saboda abin da ya ɗauko shi wani tsuntsu ne na bege, wani tsuntsu ne na sadarwa, wani tsuntsu ne na ma'ana, ba tsuntsu ne na kalma ko harafi ko sauti ba. Shi yasa a cikin abun akwai abin da ba a iya faɗa, faɗansa yakan zamo azizun an yi ƙala bil lisan, sabila da abin da yake ciki na saduwan zuciya da abin so, saduwan zuciya da abin bege da abin ƙauna. Shi yasa yana daga cikin kyautan da Allah yake yi ma zukatan da yake so, yakan sadar da su da alamul arwah, ruhin matattu, ya zamanto akwai wani channel, kaga kana mafarkin salihan bayi, kana mafarkin mutanen kirki, kana mafarkin annabawa, kana mafarkin mai gidansu gaba ɗaya, mai gidanmu Annabi Muhammad, kana mafarkin mala'iku, kana mafarkin aljanna, kana mafarkin, to wani alaƙa ne, ruhinka ne ake bashi wani caji wanda zai na daɗa kyautata masa sairinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, akwai lokacin da mutum zai yi tafiya ya zo wani zangon da ya riga da ya san iya ƙarfin da yake da shi, wannan ƙarfin ya ƙare.
Iya daman da aka bashi a duniya, wannan daman ya ƙure. Wani matsayin da suke kiransa Allah auda, matsayi ne, wani gaba ne da ka zo wanda wannan gaban ba za ka yi baya ba, sai dai ka iya tuna baya a matsayin ma'asat, wani abun bakin ciki, amma ba za ka koma baya ba. Kuma za ka zamo adimul ƙudura a kan abin da ka fi so. Me ka fi so a ranka? Kanka ka fi so. To amma da ka zamo adimul ƙudura ce amamaha, saboda da a salabce ta, za ka ba da ita da hannunka wanda kake riƙe da ita. Shi yasa aka ce mafi zafin firaq shine firaq na abin da ka fi so, ka ɗauke shi ka miƙa shi babu ƙan da ka iya. Innal firaqa yashuquna wa yaru'una fi hazihi dunya fa kaifa bi abadi. To tafiya mafi nisa kenan, mafi nisan zango da da ka zo ka tsaya a gaban da sai dai kana yin munajati da ranka: ya habibi, kullu shay'in bi qada, ma bi aidina khuliqna tu'asa, rubbama tajma'una aqdaruna zata yawmin ba'da ma azza liqa. Ce to yanzu kan wada'an, ban kwana nake yi da kaina, saboda na san zan bar kaina, amma abin da nake tsoro shine ban san hanyar da zan ci gaba da tafiya ya fi hanyar da na baro duhu ko kuma dai zamanto hanya mai haske. Amma a zahiri ga masoyin manzon Allah hanya ne mai haske, saboda da aje ne a sadu da manzon Allah, da aje ne a sadar da tafiya, da aje ne a je zuwa ga Allah wanda shine al-ma'shuqul asali, wanda ainihin wanda ake shauƙinsa, wanda rai take son sa. Aka ce wani yaro ya zo zai yi wafati, sai mahaifiyarsa tana ta kuka, tana rungume shi tana kuka. Sai ce, me yasa kike kuka? Ta ce, to kai nake da shi kuma kai nake so, soyayyan kai sa nake yin kuka. Ya ce, to amma baki ga cewa Allah da ya halicce ni ya fi ki sona ba? Kuma baki ga cewa duk sanda kike min na rabuwa da ni, shi kuma Allah da ya halicce ni soyayyansa ya kamata ya fi son da ke kike yi min ba? Wannan shine mafi tsadan buri. A lokacin da za ka rabu da abin da kake ganin yana da tsada, sai ka yi tunanin abin da za ka je ka tarar a gaba ya fi abin da za ka bari mai tsadan da ka bar shi a baya. Saboda haka ba asara ba ne. Shi yasa Allah yake cewa mutuwar muminai, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da tsoro kuma ba su da bakin ciki. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa kaifa yashtaqu almuslimu ila ru'yati nabiyhi wa habibihi Muhammad? وقد اشتاق النبي نفسه إلى رؤية كل مسلم لم يره، وتمنى لو شاهد ما من لم يأت من بعد من أحبابه. الله أكبر. Yace wa kaifa la yashtaqul muslim, yaya musulmi ba zai yi buri ba, yayi burin ya ga manzan Allah, manzan Allah da da kansa yana burin ya gan mu, manzan Allah da da kansa yana burin ina ma ya ga al'ummansa da su zuwa a bayansa. Babu wani musulmi mumini da ba zai yi shauƙin saduwa da manzon Allah ba, saboda shi ma manzon Allah ya yi shauƙin saduwa da mu da ba mu tarar da zamaninsa ba. Yana daga cikin wafa'in soyayya, wanda yake son ya ganka, kai ma ka so ka gan shi. Wanda ya maka kyauta, kai ma ka kyautata masa. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Fatabaraka ismu rabbika zul jalali wal ikram. Shin me ya sakamakon kyautatawa? Shine kyautatawa. La yaqbalu sana'a illa min mukafi'in. Annabi da kansa ya ce idan wanda ya maka kyauta ya baka wani abu na yabo, to ka karɓa ka ji daɗi. Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku abu mai kyau ku saka masa. To annabi ya yi mana, ya mana, ya ƙara mana, ya ƙara mana, kuma ya yi kuka saboda shauƙin saduwa da mu. To ya dace duk rai mumina ya zamanto tana da shauƙi zuwa ga saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-maqbara فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أني رأيت إخواننا. قالوا: يا رسول الله، ألسنا إخوانك؟ قال: بل أنتم أصحابي.
Wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd wa ana fartuhum ala al-hawd. Qalu ya rasul Allah, kayfa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatik? Qala ara'aytum law kana lirajulin khaylun gurrun muhajjala fi khaylin buhum duhmin, ala ya'rifu khaylahu? Qalu bala. Qala fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min alwudu ko min athar alwudu. Wannan hadisin na Abu Huraira ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta. Da ya je makabarta sai yayi abin da ake yi na addu'an shiga makabarta. Ya ce assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku ya gidan taron muminai. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma dai wata rana muna tafi zuwa gare ku. Wadittu anni ra'aitu ikhwana, annabi ya ce na so ina ma na ga 'yan uwanmu. Sai sahabbai suka ce alasna ikhwanuk, alasna ikhwanak, mu ba 'yan uwanka ba ne? Kala sai ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. Wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, 'yan uwana ba su zo ba tukuna. Wa ana fartuhum ala al-hawd, ni ne nake dakon su, ni ne fardin su a tafki na ranar alkiyama, za su zo su tarar da ni. Sahabbai suka ce kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatik, yaya kasan wanda za su zo a bayanka daga al'ummanka? Qala sai manzon Allah ya ce ara'aytum law kana li rajulin khaylun gurrun muhajjala, ashe ba ku gani ba da a ce wani mutum zai zamo yana da dawakai wanda wannan dawakan farare, wato suna da sofane ne su, sofane su ne masu haske a goshi, fari a goshi, fari a kafafuwa, fari a bindi, fari a baya, shine ghur, su ne ake kiransu gurrun ko? Shi yasa aka siffanta ma masu zuwa da hasken gurin alola gurrun muhajjalina min asalil wudu. Annabi ya ce ashe ba ku ga da ɗayanku zai zamo yana da dawakai masu alaman fari a goshinsu da bayansu da ƙafafuwansu, kuma suka zo suka shiga cikin dawakai wanda wannan dawakan baƙaƙe ne ziryan gaba ɗaya, ala ya arifu khailahu, ba zai gane dawakansa daga cikin waɗannan baƙaƙen dawakan ba? Suka ce bala ya Rasulallah, eh zai gane. Annabi ya ce fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin, wannan wanda ƴan uwana ɗin ne za su zo ranar alkiyama farare, ma'ana suna da haske a guraren sujuda da gurin alola, gurbin goshinsu akwai haske, gurbin tafukan hannayensu akwai haske, ƙafafuwan da suke saka sujuda akwai haske, hancinsu akwai haske. Wannan gurabe ne na alola da sujuda. To kaga wannan hadisin yana nuna manzo Allah yana shauki zuwa ga al'ummansa da za su zo a bayansa, har yana kiransu da ‘yan uwansa, sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, ko wa sullatun min al-akhirin. Wasu suna a farko, wasu kuma a ƙarshe. Annabi ya ce ‘yan uwansa ne, har yana burin ina ma na gansu, wadittu, na so in haɗu da ‘yan uwana. To kaga ashe duk lafiyayyen zuciya dai so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dai so ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda da shi manzon Allah da kansa ya yi shauƙi, ya yi burin ya haɗu da mu da damu zo daga cikin al'ummansa. Allah ya sada mu da manzon Allah. Wa kaifa la ta'zumu ashwaqul muslim ila ru'yati habibihi sallallahu alaihi wasallam fi hini anna ashabahu al-kiram. Ko kafin nan ya ce wa kaifa la yashtaqul muslim ila ru'yati al-habib al-a'zam وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في نبواته أن أحبابه الذين لم يروه سوف يتمنون لو يرونه بكل ما يملكون. فقد قال صلى الله عليه وسلم من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. Yace yaya za a yi zuciya ba za ta yi shauƙi zuwa ga ganin masoyi, masoyin da ya ba da labari cikin labarin da ya bayar na annabta, ya ce akwai wasu masoyana da za su zo a bayana, Ɗayansu yana burin ya sadaukar da komansa har ransa da take kirjinsa don ya mun kallo guda ɗaya. Annabi ya ce a cikin ingantaccen hadisi, min ashaddi ummati li hubban, yana daga cikin wanda suka fi tsananin sona cikin al'umma na, nasun yakununa ba'di, wasu ne da su zo a bayana, ya waddu ahduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu yana burin da zai ganni, wato ya bayar da komansa, ya bayar da iyalansa da dukiyansa da komansa domin ya mun kallo guda ɗaya. Kaga wannan muna burin Allah ya sa muna cikinsu. Kuma ina ganin da a ce mutum ya bayar da duk abin da ya mallaka don ya ga manzon Allah, ina ga ba zai hana ba kam. Bai dace ya hana ba. Me mutum ma yake da shi wanda har annabi za a ce dai ga annabi mutum ya hana, me za ka yi da wannan ɗin? Me zai riƙe maka? Me zai tare maka? Ai ganin annabi ya fi duniya da abin da yake cikinta. Kai ganin annabi a lahira ma shine ni'imar lahira gaba ɗaya. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassal. In ba dan a aljanna akwai manzon Allah ba, da rai ba za ta yi shauƙin zuwa aljanna ba ma. Haka Ibnu Abbas ya ce, aka ce siflana na'imal janna, ka kamanta mana yaya aljanna yake, ya ce fiha rasulullah. Me ya daɗin aljanna? Bai ce akwai mata, akwai wildanun mukhalladun, akwai bene, akwai, ya ce a'a, kawai ni'iman aljanna shine a aljanna akwai annabi Muhammad. To kaga kuwa in dai ni'iman aljanna ma kwaloluwansa shine akwai annabi a aljanna, to a duniya kuma meye ba za ka bayar ba dan ka ga manzon Allah? Ai babu abin da ba za ka bayar ba. Yasa duk waɗanda suke ganin mun zurfafa, a'a mun tsananta, a'a mun shige gona da iri akan san manzon Allah, wallahi ba laifinmu ba ne. Laifin na zuciyarmu ne. Laifin wanda ake son sa ne ya dace a so shi fiye da haka. Me ma aka yi akan son sa? Ai ba a yi komai ba ma. Waye ya ja numfashi, numfashin ta gagara fitowa saboda shauki, al-ishtiyaq ila rasulillah. Har yanzu ba mu mutu saboda shauƙin manzon Allah ba, kuma ana ce mun shige gona da iri. Har yanzu ba mu kurmance.